Shi da kanka ne ka san zuciyana ta bautu da son ka ne. Kai da mutum na farko da zuciyana ba ta minti 5 bata je ho tunaninka ba. Me yasa naka mun haka sai? Sanin kanka ne zuciyata kamar kwalba ce. Son ka kuma kamar ruwa ne da ya shiga ciki ya daskare. Idan da a cire sai dai a fasa kwalbar. Babu shakka kai ne farin ciki. Dan Allah kamar rai Sadiq. Kamar rai.
So haka yake, ni ban yi zato ba.
Sanka ne ka tashi ka tafi, sanka ne zai kashe ni, ka tashi ka bari.
Duhun so haka yake, ni ban yi zato ba. Na shige duhu.
Allah sarki, a lokacin da wani yake gudun ka, a lokacin wani ke son ka, a lokacin da masoyinka ke rabuwa da kai, a lokacin wani masoyin kuma zai kusance ka. Hakika mutuwar wani tashin wani. Din na ji ko me ya faru, shi yasa dama na gaya miki cewa masoyin gaskiya ba a ida ake gane shi ba ko a kalamai, a zuciya ake gane shi. Kullum ban da burin Allah ya sa in kasance a matsayin masoyinki na hakika, sai yau gashi Allah ya cika min burina. Na san cewa yan soyayya ta da ke kaddara ce, kuma insha Allah za ta zama gaskiya, saboda gashi wanda yake so da ƙauna ya gudu ya baki, ni kuma zan share miki hawaye.
Abdul, babu komai a cikin zuciyana sai ƙiyayyanka.
Me yasa zaki ƙi ni? Mene ni ban yi ba ne da zaki ƙi ni? Ban yi kallon samarin da yake so ba ne? Me wancan ya fi ne da shi? Ya kamata ki gwada soyayya ta nima ko so ɗaya ne dan girman Allah.
Zuciyana ta bautu da san shi. Kuma ba zan iya cire san shi a cikin zuciyana ko zai kai ni ga mutuwa.
Lalle ku kina gab da mutuwa, domin wannan marabaki da gawa ba bambanci. Ya kamata ki farka an bacci yake, ya kamata ki gane cewa masoyin gaskiya ake soyayya da shi ba irin wannan ba. Ya kamata ki gane cewa ina son ki da gaskiya, son ki a cikin zuciya na yake.
Abdul, na tsare ka, na tsare ka, na tsare.
Ina son ki, ina son ki Humaira, ina son ki wallahi da gaske nake son ki. Na san cewa dole sai kin yi da na sani, saboda ni ne masoyinki na hakika, amma ba komai, na san raɗaɗi da tashin hankali ne ke damun ki yanzu. Amma na baki lokaci ki je ki tunani.
Duhun so haka yake, ni ban yi zato ba. Na shige duhu. Gana a cikin duhun so, fuskata tana so. Duhun so haka yake, ni ban yi zato.
Oh, dear. Hajiya, sannan ki haƙuri na tsaye da ki. Akwai wani aljani ne mai anguwan aljanu. Shine matar shi ta haifi yara 63. Shi ne suka ce wai a zo wajen Malam Hudu ya raɗa ma yaran suna. Rabin sunan mutanen duniya sai na ƙarar wajen raɗa sunan nan. Wani ma ina jin na maimaita ma yara uku suna ɗaya.
Suna ɗaya.
Eh, amma alhamdulillah an samu na raɗa sunan, shine muka yi fatihan ƙarshe. Yanzu sun tafi. Za a je a ta shagali. Shagali. Yanzu su shagalin su abincin su ne ba iya ci zan yi ba daga jini sai wannan. To ya aka yi? Me ke tafa da ke?
To, malam, gaskiya damuwa na wani saurayi ne muke tare da shi. Shekara 10 muke tare da shi. To yanzu kuma mun yi alƙawarin aure da shi. Yanzu kuma ya fito akan magana wai an bashi wata mata a gida.
Shekara nawa?
Shekara 10.
Ka ce malam. Shekara 10, amma shekara 10 nan ba abin da ya taɓa haɗa ku da shi.
Ba abin da ya haɗa mu da shi.
To yayi. Haka ake so. In dai ba abin da ya haɗa ku da shi be to yanzu me ke sun dai amai?
Gaskiya so nake a kashe shi.
Kashi kisa.
Sosai ma.
Wayo. Bai wa Allah kisa kuma. Ai an ce ai kisan na wallahi sai zuciya na kawai sai in ji gaba na na faɗi wallahi. Hajiya, ba za a iya dai wani abu ba ko a sabauta shi haka ko wani abu kisan nan ai.
To malam, a mishi abin da ba zai amfana ba kawai.
Oke, kina son dai amai abin da ba zai taɓa amfana ba a rayuwa.
Eh.
To wannan dai da sauƙi. Kin ga wannan ai ba mugun abu ba ne. Dama matsalar kawai a saka kai mugun abu. Kin gane? To amma kin ga wannan in dai mu sabauta shi ne. Kin ga muna iya makanta shi. Kin gane? Muna iya mai da shi kuregi. Kin gane? Muna iya mai da shi beguwa. Kin gane? Sannan muna iya mai da shi kunkuru.
Gaskiya a makanta shi kawai malam.
A makanta shi? An gama.
In dai makanta ne, to ai makanta kawai dan kulkutu zan sa ya je ya tsokala ido ɗaya. Ki gane, in ya ihu a tsokala ɗayan idon, amma in bai ihu ba shikenan.
Eh, gaskiya a makanta shi.
To yanzu abin da muke buƙata, muna son ki je ki samu mana bakar gwanda.
Ai malam, ban taɓa jin akwai bakan gwanda ba.
Ba matsala, in ke baki taɓa ji ba, aljanu sun sani.
To gaskiya sai dai.
Gwanda ne da ake shuka su a gonan aljanu. Kin gane? Yanzu abin da muke so, zaki kawo kuɗi. Kin gane? Muga wannan wayan naki. Wannan wayan naki za ta kai nawa?
50,000 ne.
To za ki ciko 30,000. Za ki ciko 30 don aljanu ya ce wannan wayan ta mai.
To shi kenan, in dai ni buƙata za ta biya.
Eh.
Ba damuwa, zan bayar.
Yawwa, to ba matsala. Za a makanta shi.
To shi.
Yawwa.
Yanzu yaushe zan dawo?
Eh, in dai kin haɗa kuɗin, amma kar ki daɗe kuma kar ki dawo da wuri.
To shi.
Kin ji ko?
To.
Basira ta kafa sabatuwa ila sura.
Duhun so haka yake, ni ban yi zato ba. Na shige